Da za a ɗauki fatar kura mai yin mugayen mafarkai ko mai yin fitsarin kwance ɓangaren matsalar aljani, ko wadda ake saduwa da ita da daddare, aljani yana zuwa ya sadu da ita, ko wanda miyagu suka kama, a samu fatar kura. Ɗauki fatar kuran, tsoma ta a cikin ruwa. Kafa bakinka ka karanta Ayatul Kursiyu ƙafa 41. Allahu la ilaha illahu zuwa ƙarshe 41. Kiran sallah kana hurawa ruwan da fatar kura take ciki. Waɗannan abubuwan guda biyu da za ki ɗiba ko ka ɗiba ka wanke jikinka ko ina da shi ka kwanta, ba shaiɗanin eriyan layin ma shaiɗan ba zai iya bi ba. Saboda shaiɗan baya son kura, baya ƙaunarta. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Sunana Hafiz Muhammad Shuwaki, Kano, Najeriya. A yau zan faɗi fa'ida ta maganin aljani, maganin sihiri, maganin miyagu, maganin masu baki. Kura tana maganin aljani. Daga cikin aljanu akwai aljanin da sunan shi Gaulu. Shi Gaulu aljani ne matsafin aljani. Duk wanda kuka ji an ce yana sallah an ba shi tsoro, to aljani Gaulu shi ya ba shi tsoro. Duk wanda kuka ji an ce idan ya bi hanya kaza aljanu suna ba shi tsoro ko ana ba da tsoro, to wannan Gaulu shi ne yake ba da tsoro a nan. Idan ka ji mutum a cikin ɗaki yana firgici, firgita, Gaulu shi ya ba shi wannan tsoron. Idan ka ga mutum matafiyi yana tafiya an ba shi tsoro, Gaulu, aljani Gaulu shi ya ba shi wannan tsoron. Wani lokacin Gaulu, aljani Gaulu yakan zo gaɓar teku sai ya zauna, sai ka zaci gaɓa ce, za ka zaci ka zo gaɓa, kana takawa to kana bayansa sai ya sirmiya da kai cikin ruwa. Aljani ne na ruwa. Yana azabtar da al'umma. Amma ba ku san wata fa'ida ba, Allah ya halicci kura. Shi kuma aljani ba ma Gaulu ba, kowane aljani yana tsoron kura. Saboda in dai suka haɗa ido da aljani da kura, to aljanin ba zai taɓa iya daina kallon kuran nan yana razani da ita ba. Saboda haka kun ga kenan kura tana da wani tasiri. Allah ya yi wa kura baiwa da yawa. Kai kana ganin ta ka san kura kya ci da gashi. Kura, mu nan muna yara, duk an ɗauke mu an ɗora mu kan kura, an ɗauko yawun kura an goggoga a jikinmu. Shi yasa wataƙila gashi nan za ku gan mu ko tsoro ba mu da shi. Ka kalli idonmu za ka gan shi kar. Da za a ɗauki fatar kura mai yin mugayen mafarkai ko mai yin fitsarin kwance ɓangaren matsalar aljani, ko wadda ake saduwa da ita da daddare, aljani yana zuwa ya sadu da ita, ko wanda miyagu suka kama, a samu fatar kura. Ɗauki fatar kuran, tsoma ta a cikin ruwa. Kafa bakinka ka karanta Ayatul Kursiyu ƙafa 41. Allahu la ilaha illahu zuwa ƙarshe 41. Kiran sallah kana hurawa ruwan da fatar kura take ciki. Waɗannan abubuwan guda biyu da za ki ɗiba ko ka ɗiba ka wanke jikinka ko ina da shi ka kwanta, ba shaiɗanin eriyan layin ma shaiɗan ba zai iya bi ba. Saboda shaiɗan baya son kura, baya ƙaunarta. Saboda kura, fatar kura tana da wani dafi, tana da wani tasiri. Yanzu ba ku san wani abu ba. Da za ka yi wanka da fatar kura, kare ko haushi ba zai ma ba. Ai kare yana ganin ka zai ruga. Wata rana muna samina ta magunguna na musulunci da gargajiya, ake tattaunawa akan masu laifi. Akwai wata dabara da suke yi, sai su zuba kayan laifi a cikin buhu.
Jami'an tsaro sai su zo da karnuka. Karnuka, akwai kare mai sansana kayan laifi. To idan za su zuba kayan laifi, sai su saka fatar kura a jikin buhun nasu. Kare yana kai bakinsa ya ji fatar kura zai haka. Ai ba zai ma ƙara bin wajen ba, ba zai taɓa ba. Su kuma sai a zaci ba komai, alhalin fatar kura ce ta doki wannan karen. Saboda haka a yanzu da kare kana so ka aje nama, kar kare ya taɓa, ka zo ka samu fata kura ka jiƙa ka yayyafa a inda za ka aje naman ka, ba zai zo ba. Yana zuwa wajen zai ruga. Kaɗan kenan. Kura tana da iko da ƙudura da take shaƙar ƙanshin jini daga nesa. Tafiya mai nisa. To haka shaiɗan da aljani baya ƙauna, baya son fata ta kura. Baya so. Dan akwai masu ɗaukar fata kura ko ƙafar kura su saka a cikin gonarsu saboda maganin tsautsayi, maganin baki, maganin shaiɗanu. Wannan dai a traditional medicine. Ba za mu ce muku ba daidai ba ne, zai yi, yana yi. Eh, amma mu a wajenmu in ma za a yi wannan sai mun musuluntar da abu, sai mun yi addu'a. Allah shi ne zai yi, ba fata kura ba. Duk da fata kura ma Allah ne ya ƙadarta ta yi haka ɗin. Wanda ba su fahimta ba kuma sai su ce wai fata kura, ka sa fata kura ka yi shirka, ka ji fa? Wai ka yi shirka saboda fata kura. Ba shirka ba ce ba. Da fata kura da kwaɗo da za ka kulle shagonka duk ɗaya ne. Tunda duk suna yi. Saboda haka duk masu fama da wannan matsaloli, mutanenmu na Saudiyya, mutanenmu na Indiya, mutanenmu na Nijar, Libya, Najeriya, masu tambayan mu matsalolin shaiɗanu. To yau kuma gashi na baku fa'idar fatar kura. A kama, ni ma yanzu ina nan ina da tafkekiyar fatar kura, wanka nake yi da ita. Na ɗan babbawa masoyana ni ma wanda na ga dama in ɗan san mai in san mai. Masu kallo da sauraro, in na ga dama kuma sai in san muku ‘yar fatar kuras, in na ga dama kuma in ƙi baku. Eh, to Allah ya gafarta mana. Sadaka yana da kyau a rinƙa wanka da fatar kura safe da daddare. Yara a riƙa yi musu wanka da fatar kura safe da daddare. A karanta Ayatul Kursiyu 41, kiran sallah 41. Sunana Hafiz Muhammadu Shuwaki, Kano, Najeriya. Ana turo mana da lambobi 08144613030 ko 08022999691. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Akwai makarantar magungunan musulunci da muka buɗe wanda za a riƙa sa ta lakcocin da ake yi a cikin aji a Aminu Kano TV. Saboda haka ku je ku riƙa shiga Aminu Kano TV a YouTube channel. Muna da channel babba mai suna Aminu Kano TV. Ba tallata nake yi ba. Wata tamun waya ta ce wai ta ji na ce ai subscribing ko kar ai subscribing ba ruwana. Ni wallahi ba abin da ya dame ni. Da ku yi subscribing a Aminu Kano TV da kar ma ku yi subscribing, ni ba ruwana. Kowa wai sai riƙa ku danna subscribing, ku danna ƙararrawa. Kar ma ka danna ƙararrawa, ba ruwana. Fatan mu dai, amma je ka saurari bayanan namu. In ka danna kuma kai ka sani kanka. To kama danna ɗin kawai shikenan. Allah ya gafarta mana. Zan tsaya nan sai kuma kun ji ni na gaba a nan gaba insha Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.